من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تفرد في أزليته بعز كبريائه، وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه. العليم الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه، القدير الذي لا شريك له في تدبيره وإنشائه. أشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ci gaba da karatu a cikin littafin Kitabu Tauhid alladhi huwa haqqullahi ala al-abid, littafi na Muhammad ibn Abdul Wahhab At-Tamimi An-Najdi rahimahullahu ta'ala, a cikin Masjidul Imam Nawawi rahimahullahu azza wa jal. Wannan shine darasi na 25 daga cikin darussan karatun wannan littafin, wanda kai tsaye za mu shiga sabon babi wanda malam bai mai taki ba, kamar babin da ya gabata, wanda shi ma malam bai sanya mai take ba, da yake bayani game da nau'uka na shirka, nau'uka na ayyukan da idan mutum ya aikata su babu ko shakka yana barin addinin Allah. Wanda yana daga cikin anwa'ul ibada, akwai alistighatha, akwai alisti'adha, sa'annan akwai alisti'ana. Neman taimako da neman tsari da neman agaji ba sa cancanta ga kowa sai ga Allah. A duk lokacin da mutum ya biɗi taimakon wani cikin abin da ya zamto wannan da ya nema taimakon bai da iko akan shi, Allah kaɗai ke da iko, to wannan yana fita cikin addinin Allah. Kamar yadda a duk lokacin da wani ya nemi agajin wani cikin abin da wannan bai da iko na agazawa, ikon Allah ne, iyawar Allah ne, ƙarfin Allah ne, buwayar Allah ne, shi ma mutum yana kafirta a cikin addinin Allah. Kamar yadda idan mutum ya nemi tsari daga wurin wani wanda ba Allah ba, mutum ne ko aljani ko mala'iki ko wata dabba ko wani sandararren abu cikin halittun Allah ko abin da mutane suka ƙaga da hannayensu, shi ma wannan ya fita ya ba addinin Allah. Ashe gawa ya cancanci a nemi taimako, a nemi agaji, a nemi tsari shine Allah. Yana daga cikin ma'anar la ilaha illallah, ba macancancin bauta da gaskiya sai Allah, ba macancancin a neme shi tsari sai Allah, ba macancancin a neme shi agaji sai Allah, ba macancancin a neme shi taimako sai Allah. Ashe da an jirkita abun zuwa ga wani wanda ba Allah ba, komai darajar wannan mutumin, babu ko shakka ana fita addinin Allah. Ya Allah ka shigar da mu. Malam ya ce babun, wannan sabon babin shine babu qaulillahi ta'ala, babi da yake bayani game da faɗin Allah Maɗaukaki, hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqq wa huwa al-aliyyul kabir. Malam ya kawo wannan ayar da ke cikin Suratu Saba, aya ta 23, wadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har idan aka jaye tsoro da razani da firgici daga zukatan mala'ikun Allah.
Domin qulubihim ad-damir yana komawa ne zuwa ga mala'ikun Allah. Yayin da aka jaye tsoro da firgici, wanda za mu ji bayanin abun bisa ga sharhi da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke yi ga wannan ayar. Hatta idza fuzza'a an qulubihim, har idan aka kawar da tsoro daga zukatansu, qalu, sai su ce, madha qala rabbukum, me Ubangijinku ya ce? Qalu al, sai su ce gaskiya ya faɗi. Wa huwa al-aliyyul kabir, kuma shine al-ali sa'annan al-kabir, al-aliyu maɗaukaki, al-kabir sa'annan mai girma. Wanda waɗannan suna daga cikin sunaye da kuma siffofi na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wanda wannan ayar, kamar yadda malamai da suka sharha ga Kitabu Tauhid, irin su a Sheikh Salih Al-Fauzan Al-Fauzan, wanda ya zamto babban malami daga cikin manyan malamai na ƙasar Saudi, wanda a kwanakin baya ya kasance mufti la'am, babban mai ba da fatawa na Makka da Madina, balka ce duniya ga baki ɗaya, a hay'atu kibarul ulama ta Saudiya. Amma cikin kwanakin nan an canja shi, an sanya a Sheikh Abdoktor Muhammad ibn Muhammad al-Mukhtar ash-Shinqiti hafizahullahu ta'ala. Wannan malamin yana da littafi da ake kira I'anatul Mustafid bi sharh kitab at-tauhid. Yana bayani da cewa akwai maratib, matakai na tafsirin Alqur'ani, wanda duk wanda yake so ya iya fahimtar littafin Allah, ya iya fassara shi kamar yadda Allah ya saukar da shi, ya iya fahimta ta, ya iya bayanin shi ga al'umma, lalle dole sai ya bi waɗannan matakan guda huɗu daga cikin matakai na bayani na sharha ga ayoyin da ke cikin Alƙur'ani da littafin Allah ga baki ɗaya. Wanda mataki daga cikin wannan na farko shine tafsirul Qur'ani bil Qur'an, a fassara Alƙur'ani da Ƙur'ani, ma'ana a fassara aya ta Alƙur'ani da wata aya ta Alƙur'ani. Wannan shine martaba, mataki na farko daga cikin matakan da ake bi wurin sharha, wurin bayani game da abin da Allah yake nufi zuwa ga bayin shi a cikin Alƙur'ani. Mataki na biyu kuma tafsirul Qur'ani bis sunna, a fassara Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad, ma'ana da hadisan manzon Allah, inda za a samu ayar ta zo a cikin Alƙur'ani, sai dai ba wata aya ‘yar uwarta da ke iya sharha gare ta, sai a binciko cikin zantutuka na Annabi Muhammad, saboda shi ne wanda aka saukan ma Alƙur'ani, ya fi kowa sanin abin da ke cikin Alƙur'ani. Sa'an nan umarnin Allah ne zuwa gare shi, litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim, ma unzila ilaihim, don ka yi bayani ga mutane abin da aka saukan musu. So ya fi kowa sanin abin da Allah yake nufi a cikin Alƙur'ani da aya kaza ko sura kaza. So nan za a binciko hadisan Annabi Muhammad, kamar yadda a cikin wannan babin za a yi tafsirul Qur'ani ne bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mataki na uku a cikin wannan shine tafsirul Qur'an bi aqwalis sahaba, a fassara Alƙur'ani da zantutuka na sahabban Annabi Muhammad, saboda su ne suka yi karatu a gaban manzon Allah, suka fahimci Alƙur'ani shekaru aru-aru, kusan 23 ana saukar da Alƙur'anin a gaba gare su, su haddace Alƙur'anin, su yi aiki da abin da ke cikin shi, har sai ya ƙara musu ƙarfin imani. Sun koye shi a gaban Annabi Muhammad, an saukar da sunnar Manzon Allah a gabansu, sun ga mala'ika Jibril, wani sashe daga cikinsu a sura ta ɗan adam, duk da ba su taɓa ganin shi ba a cikin sura ta da Allah ya halicce shi a kanta. Mataki na huɗu a cikin wannan shine a tafsirul Qur'an bi kalamil Arab, ana fassara Alƙur'ani da zantuka na Larabawa, wanda ya zamto sun inganta a yi amfani da wasu kalmomi da ke cikin Larabci wurin bayanin abin da ke cikin Alƙur'ani, saboda an saukar da shi bilisanin arabiyyin mubin, da harshen Larabci aka saukar da Alƙur'ani. So waɗannan matakan su ne matakai guda huɗu min maratib tafsirul Qur'an al-azim, daga cikin matakai na tafsirin Alƙur'ani mai girma sa'an nan mai daraja. So wannan babin za a yi bayani ko tafsirin Alƙur'ani Bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Faɗin Allah da ya ce hatta idza fuzza'a an qulubihim, har idan aka kawar da tsoro daga zukatansu, idan aka kawar da tsoro daga zukatansu, qalu, za su ce ma za qala rabbukum, wai meye Ubangijinku ya ce? Qalu al, sai su ce gaskiya ya faɗi, wa huwa al-aliyyul kabir, kuma shi maɗaukaki ne sa'an nan mai girma. Malam ya ce fi sahih, a cikin Bukhari, an Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, qala, ya ce idza qada Allahu al-amra fi samai, idan Allah ya hukunta wani lamari a cikin sama, idan Allah ya hukunta wani sha'ani a cikin sama, Allah ya ƙaddarta wani abu da zai faruwa ga bayi a cikin doron ƙasa, darabatil mala'ikatu bi ajnihatiha, mala'iku za su dinga buga fikafikansu, khud'anan liqaulihi, saboda ƙasƙantar da kai game da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wannan umarnin da Allah ya bayar, wannan ƙaddarar da Allah ya ƙaddarta, wannan hukuncin da Allah ya hukunta. Ka annahu silsilatun ala safwan, kamar ka ce kacaci aka buga akan kurman dutse. Yanfudhuhum dhalika, wanda wannan maganar tana shiga a cikin zukatansu ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shine Allah ya ce hatta idza fuzza an qulubihim. Sai Annabi Muhammad ya karanta wannan ayar, ya ce idan Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta wani lamari a cikin sama, mala'iku za su buga fikafikansu suna masu ƙasƙantar da kai game da faɗin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wannan hukuncin da ya hukunta, wannan umarnin da ya basuwa, wannan ƙaddarar da ya ƙaddarta. Kamar an ɗauki kaca an buga ta akan dutse ko an ja ta akan dutse, wannan kukan da wannan kacar ke yi a lokacin da aka buga ta akan dutse. Yanfudhuhum dalika, wannan maganar tana shiga a cikin zukatan mala'ikun Allah. Sai Annabi Muhammad ya karanta wannan ayar hatta idza fuzza'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir. Fayasma'uha mustariqus sam'i, sai mai satar saurare sai ya saurari wannan maganar da Allah ya gaya wa mala'ikun shi. Wa mustariqus sam'i hakaza ba'dahu fawqa ba'd, haka ma wani mai satar sauraren magana haka zai sato maganar, hakaza ba'dahu fawqa ba'd, haka za a samu sashin shi akan sashi. Wasafahu Sufyan bi kaffihi, Sufyan ya siffanta wannan da tafin shi, wato Sufyan ibn Sa'id al-Thawri rahimahullahu ta'ala min at-tabi'in ya siffanta wannan bi kaffihi, da tafin shi. Fa harrafaha, sai ya juya tafin nashi, wa baddada baina asabi'ihi, sai ya raba a tsakanin 'yan yatsun shi, ya miƙar da tafin shi, sai ya nuni akan haka cewa haka za a samu wannan musarriqus sam akan wannan akan wannan, kamar yadda 'yan yatsu suke a tafin hannu. Wannan zai hau hau wannan, wannan shaidani ya hau wannan, har su taka su je ila sama'i duniya, zuwa ga inan giragizai, don su saurari umarnin da Allah ya ba mala'iku, don su saurari hukuncin da Allah ya hukunta da ƙaddarar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddarta. Fa yasma'ul kalimata fayulqiha ila man tahtahu, sai shi wannan mai sauraron wannan maganar ta mala'ikun Allah wadda Allah ya ba su, sai ya jefa wannan kalmar da ya sauraro ila man tahtahu, zuwa ga wanda ke ƙasa gare shi. Thumma yulqiha al-akhiru ila man tahtahu, sa'an nan shi ma ɗayan ya jefa kalmar zuwa ga wanda ke ƙasa gare shi, hatta yulqiha ala lisani sahir aw al-kahin, har sai ya jefa kalmar zuwa ga harshen ɗan sihiri ko kuma boka. Farubbama adrakahu ash-shihab qabla an yulqiha, ba mamaki zai yawa yula take riska ta gabanin ya jefa wannan kalmar zuwa ga boka, gabanin ya jefa wannan kalmar zuwa ga wannan shaiɗanin da ke ƙasa gare shi. Wa rubbama alqaha qabla an yudrikahu, kuma zai yawa yake jefa kalmar zuwa ga shi wanda ke ƙasa gare shi hatta kai zuwa ga boka gabanin wannan yulat ta same shi.
Fayakdhib ma'aha mi'ata kadhiba, sai ya ƙara ƙarya 100 a cikin wannan kalmar ɗaya da ya sauraro. Fayuqal, sai a ce, alaysa qad qala lana yawma kaza wa kaza? Shin hala kun manta boka ɗan sihiri ɗan tsibbo ya gaya mana cewa rana kaza abu kaza zai faru, kuma gashi ya faru? Kaza wa kaza, hala bai faɗi kaza da kaza zai faru ba, kuma alhali gashi ya faru. Fa yusaddaqu bi tilkal kalima allati sumi'at min as-sama'i, sai a gasganta wannan bokan ko wannan ɗan sihirin da wannan kalmar da aka jiyo daga sama. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito shi, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa anin Nawas ibn Sam'an, hadisi na biyu daga Nawas dan Sam'an radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda, ƙala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza arada Allah ta'ala an yuhiya bil amri, idan Allah Maɗaukaki ya nufi yayi wahayi da wani al'amari, takallama bil wahayi, Allah zai yi magana da wahayin. Wanda wahayi, in ji malaman tauhidi suna cewa annal wahaya qad inqasama ila naw'aini aw ila qismaini. Wahayi ya kasu kashi biyu a sunnar Manzon Allah. Akwai wahayu ilhamin wa wahayu irsalin. Wahayi na ilhama, wanda Allah yake jiyar da sashi na halittunsu. Su waɗannan halittun na Allah mutane ne misali, ba matsayin su na annabawa ba ko kuma na manzanni. Allah yakan jefa wannan abun a cikin zukatansu. Wannan shi ma karan kanshi wahayi ne. Wanda wahayi na biyu kuma shine wahayu irsal, wanda wahayi ne yake zuwa mubasharatan min Allah subhanahu wa ta'ala min wasitati Jibril ila al-maqsud alayhi, daga wasiɗa ta mala'ika Jibril, wanda shine aminul wahayi, wanda Allah ya amince ma kan kawo wahayi zuwa ga annabawan shi da kuma manzanni, sai ya zo ya kawo ma wannan manzon ko wannan annabin. Kaga wannan wahayi ne na irsali. Ya misalin wannan yake a cikin Alƙur'ani game da wahayi ilham? Shine kamar yadda Allah ya yi wahayi ga wa Maryam, mahaifiyar Annabi Isa. Afwan, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi wahayi ga mahaifiyar Annabi Musa. Annabi Musa a lokacin da yake ce mata wannan fa idza khifta alaihi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani. Idan kin ji tsoron kaidin Fir'auna da mutanen shi, kada su kashe miki ɗan ɗa, to ki jefa shi a cikin teku, kada ki ji tsoro, sa'an nan kada ki samu damuwa. Inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalina. Mu ɗinnan, in ji Allah, mu za mu mai san miki shi, kuma za mu sanya shi daga cikin manzannin Allah. Kuma a ƙarshe Allah ya cika mata wannan alƙawarin. Tun da ƙarshe me ya faru? Sai da ya kai da ya zo da Annabi Musa baya karɓan mamman wata mata daga cikin matan wannan garin gabaki ɗaya. A ran da aka samu ‘yar uwar Annabi Musa take cewa, ko kuna so kun yadda in zo muku da wani iyalan wani gida, yakfulunahu lakum, waɗanda za su kula muku da shi, su rene shi, sa'annan su shayar da abin nan shi. A ƙarshe kuma suka yadda, aka je aka kira mahaifiyar Annabi Musa ta dinga shayar da shi. Sa'an nan gashi yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya sanyaya mata ido bisa ga alƙawarin da ya mata. Sa'an nan suka buga mata jinga suna bata. So akwai irin wannan wahayin da Allah Maɗaukakin sarki yake yi. Allah ka fahimtar da mu. So idan Allah ya yi irin wannan wahayin, takallama bil wahayi, akhadhat as-samawati minhu rajafa, sammai ga baki ɗayansu za su riki, za su ɗauki wata irin cida, wata irin razana, rajafa, razana ko girgiza, aw qala, ko kuma ya ce ra'ada, shine girgiza, shadida, mai tsanani, saboda tsoron Allah. Yace khawfan min Allah azza wa jal, saboda tsoron Allah mai girma da buwaya. Fa idza sami'a dhalika Ahlus samawati su'iqu wa kharru lillahi sujjada. Idan mala'ikun da ke cikin sammai suka ji wannan umarnin da Allah ya basuwa, ko wannan hukuncin da Allah ya hukunta, ko wannan ƙaddarar da Allah ya ƙaddarta, ko wannan lamarin da Allah ya tsara zai faru, su'iqu, ga baki ɗayansu za a sumar da su, wa kharru lillahi sujjada, Sai su faɗi suna masu sujuda ga Allah maɗaukakin sarki. Wanda wannan sujudar, kamar yadda a Sheikh Salih Al-Fawzan yake ambatawa da Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin a cikin Al-Qawl Al-Mufid bi sharhi Kitab At-Tauhid a mujallar na farko, yake ambata da cewa hadhihi as-sa'iqa imma an takuna hadhihi sadada, wannan sujudar imma an takuna qabla as-sa'iqa aw ba'da as-sa'iqa. Wannan sujudar da suke yi saboda ƙasƙantar da kai ga Allah, saboda jin tsoron Allah da samun razani a cikin zukatansu da kwarjinin Allah, tana kasancewa ne gabanin suma ko kuma bayan sun farfado daga wannan sumar. Fayakuna awwala man yarfa'u ra'sahu Jibril, sai ya zamto na farkon wanda zai fara ɗaukai ne daga cikin mala'iku shine mala'ika Jibril, aminul wahayi. Fayukallimuhu Allahu min wahayi bima arada, sai Allah ya mai magana daga cikin wahayin shi cikin abin da Allah ya nufa. Thumma yamuru Jibril alal mala'ika, sa'annan mala'ika Jibril ya gitta ya wuce a wurin mala'iku. Kullama marra bi sama'in sa'alahu mala'ikatuha, a duk lokacin da ya wuce ya shuɗe a wurin wata sama daga cikin sammai, sa'alahu mala'ikatuha, mala'ikun wannan samar za su tambaye shi, ma za ƙala rabbuna ya Jibril, me ubangijin ya faɗa ya kai Jibril? Kaga sai tabbatar da wancan faɗin na Allah, hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu ma za qala rabbukum. Idan aka kawar da tsoro da razani da firgici daga zukatan mala'iku bayan sun ji wannan wahayin da Allah yi, sun faɗi sun suma dan jin tsoron Allah. Idan sun farfaɗo za su ce, ma za ƙala rabbukum, me ubangijin ku ya faɗi? Qalul haqqa, sai su ce gaskiya. Fa yaqulu Jibril, sai mala'ika Jibrilu ya ce, qala al haqqa wa huwa al aliyyul kabir, ya faɗi gaskiya kuma dama shi Allah al-ali maɗaukaki ne wanda ya wuce kowa da kowa, al-kabir sa'an nan mai girma ne. Fa yaqulun, sai su ce kulluhum gabaki ɗayansu, mithla ma qala Jibril, irin abin da mala'ika Jibrilu ya faɗa. Fayantahi Jibrilu bil wahayi ila haythu amarahu, sai mala'ika Jibril ya tafi da wahayin zuwa ga inda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi. Wanda wannan hadisin wasu malamai sun da'afa shi, amma duba da zantukan da ke cikin shi da haɗo riwayoyin da ke cikin Bukhari da Muslim da sauran littafan sunna, ya kasance hadisi ne ingantacce. Fihi masail, malam ya ambaci cewa a cikin wannan babin akwai matsalola, wanda gabanin waɗannan matsalolin suna da yawa wanda za mu karance su insha Allahu ta'ala. A cikinsu za mu istinbaɗin abubuwan da ke cikin wannan babin tun daga ayar da kuma hadisan guda biyu da malam ya kawo. Malam ya ce fihi masail, a cikin wannan babin akwai matsalola. Al'ula, mas'ala ta farko, tafsirul aya, tafsirin wannan ayar da ke cikin Suratu Saba'i wadda malam ya kawo cewa hatta idza fuzza'a an qulubihim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin wannan ayar, sa'annan Annabi Muhammad ya fassara abin da Allah yake nufi a cikin wannan ayar game da lamarin mala'ikun Allah. Idan har ya zamto mala'iku waɗanda ya kasance bayi ne na Allah, yusabbihuna al-layl la yafturun, suna tasbihi ga Allah dare da rana ba su gajiya. Su karan kansu suna samun firgici da razani a cikin zukatansu saboda sauraron maganar Allah, saboda ƙasƙantar da ka game da umarnin Allah ko hukuncin da Allah ya hukunta. Ashe wannan yayi nuni akan cewa su mala'iku ba sa iya amfana ma kansu komai ko taɓaka ma kansu wani abu. To ashe ga wannan lalle ga duk mai hankali ya san da cewa mala'iku ba a bauta su, sannan ba sa cancantar su samu wani kaso na bauta, in dai har ya zamto wannan yana daga cikin halayensu a duk lokacin da Allah ya hukunta wani lamari, duk da cewa suna daga cikin waɗanda ke kusa ga Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa a duk lokacin da malaman tauhidi suka tashi ba da misali game da haramcin shirka ko ɓacinta, kada a roƙi kowa sai Allah ko dogaro wa kowa sai Allah, sai a ce walau kana aqrabu qarib, ko da ya kasance shi an mafi kusan kusa. La malakun muqarrabun Wala nabiyyun mursalun. Bai cancanta a shirka ga kowa, bai cancanta a shirka da kowa a wurin bautar Allah. Annabi ne wanda aka aiko, ko kuma mala'iki ne da ya zamto yana daga cikin makusanta a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Duba da ɗaukakar su, suna da kusanci a wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. So ga wannan halin ya zanta cewa duk mai imani mumini wanda yake so ya samu gidan aljanna, ya samu tsira, ya ƙasƙantar da kanshi a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Duk buƙatoci ne ya ɗauka, komai yawansu, komai girmansu, ya kai zuwa ga Allah. Idan ya jingina ya bungula su zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, to zai cimma Allah yana mai iko wurin biyan su gabaki ɗaya, ba tare da an samu wani gajiya ba, ko wani rauni, ko wani kasawa a wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Mala'ikun Allah ba a bauta su, domin su bayan Allah ne, bal ibadun mukramun, bayi ne waɗanda ke da karimci, suke da girma a wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, waɗanda Allah ya kakkasa su, ya ba kowanne daga cikinsu wani aiki da zai yi. Wanda gabanin wannan, kamar yadda malamai suka ambata daga cikin fa'idojin wannan ayar gabanin wato waɗannan masail ɗin a cikin mas'ala al'ula, ce wannan ayar tana da fa'idoji masu ɗimbin yawa. Daga cikin fa'idojin da ke cikin wannan ayar, anna sunna annabawiyya tufassiru alquran, kamar yadda muka ji sunnar Annabi Muhammad tana fassara alqur'ani. Fa'ida ta bi kuma, ithbatu sifatillahi subhanahu wa ta'ala, wato shine tabbatar da siffofi na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda shine siffa ta al'ulu da kuma siffa ta mi ta alkibriya, siffa ta ɗaukaka da kuma siffa ta girma, wanda Allah ya siffanta da su gabaki ɗaya. Duk ahlus sunna sun yi ijma'i, sun yadda, sun yi muwafaka a cikin cewa Allah Maɗaukakin sarki yana sama. Wanda ba ahlus sunna ba, duk wani mutum da ya kasance akwai hankali a gare shi, akwai ruhi, akwai fidira, ya san da cewa Allah Maɗaukakin sarki yana sama. Saboda a duk lokacin da buƙata ta same mu, a duk lokacin da muke cikin razani, muke cikin damuwa, muke cikin firgici, gaba farko abin da muke fara yi shine ɗaga idanuwanmu zuwa sama, duba da cewa wanda ke a cikin sama yana ganin dukkanin abin da ke faruwa ga baki ɗaya. So wannan siffa ce da cewa wanda ya zamto sama ga dukkanin kowa da komai ga baki ɗaya, shi ya cancanci bauta ta zamto gare shi, wahdahu la sharika lahu. Ba wanda yake cancanta wannan bayan Allah Maɗaukakin sarki. Amma salihin, musamman ga wanda ya rataye akan wasu bayin Allah, wanda ya rataye gare su waɗannan bayin Allah, malamai ne ko ba malamai ba, wurin biyan bukatocin shi na rayuwa, wurin yaye mishi damuwa ko yaye mishi kunci. Waɗannan bayin Allah suna raye ko ba su raye, a wurin kaburburan suke nan idan sun mutu, a wuraren kafafun suke nan idan sun zanta suna raye a cikin duniya, kai musu bukatocin shirki min alqalb. Wannan ayar ita ce ayar da aka ce tana yanke dukkanin wasu sanyu, dukkanin wasu jijiyoyi na wato icce na shirka daga zuciya. Wannan ayar idan ta bayyana cewa su mala'ikun Allah suna ƙasƙantar da kai, suna samun razani da firgici a lokacin da Allah yake hukunta wani lamari, suka ji wannan sauti na Allah, suka ji wannan maganar ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala, za su rusunar da kansu, za su sujuda ga Allah, za a sumar da su ga baki ɗaya don jin tsoron Allah da kurjinin Allah. Ashe wannan yana bayyana maka cewa ka yanke alaƙa da kowa a cikin duniya, ka bar ta tsakaninka da kai da Allah Maɗaukakin sarki. Duk yadda hali ya kasance a cikin rayuwa, kada ka manta da Allah, domin wanda ya kasance ya samu Allah, babu abin da ya rasa a cikin duniya. Wanda ko ya rasa Allah, ya rasa komai a cikin rayuwar shi. Duk abin da ya tara matsayin ɓatacce ne, matsayin rasashe ne ga baki da shi. A thalitha, mas'ala ta uku, tafsirin qaulihi, tafsirin faɗin Allah ya ce qalul haqqa, za su ce abun nan gaskiya Allah ya faɗi, saboda daman Allah mai faɗin gaskiya ne, wanda alhaqqu min asma'illahi ta'ala, alhaq yana daga cikin sunayen Allah. Shi yasa ya inganta a sunar Annabi Muhammad a iya sanya suna na Abdul Haqqi, wanda alhaq daman sunan Allah ne, kuma daman Allah faɗin gaskiya yake a koda yaushe. Zaka tarar da ayoyi da yawa na Alƙur'ani da ke nuni akan wannan. Allah baya ƙarya.
Sa'an nan baya faɗin ƙarya. Duk abin da Allah ya faɗi gaskiya ne, yana cika alƙawari, lallai sai wannan abun ya faru. Fal haqqu wal haqqu aqul, Allah ya ce gaskiya dai ita ce nake faɗi. La'amla'anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Wallahi sai na cika jahannama da aljanna da mutane gabaki ɗaya. Allah ka sanya mu daga cikin waɗanda za a cika mu a gidan aljanna. Wa huwa al-aliyyul kabir, kuma Allah maɗaukaki ne sa'an nan mai girma ne. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, sababu su'alihim an dalika, sababin da yasa mala'iku suka tambaya game da wannan. Al-khamisa, mas'ala ta biyar, anna Jibrila yujibuhum ba'da zalika biqawlihi qala kaza wa kaza. Haƙiƙa mala'ika Jibril yana ba su amsa bayan ya faɗi kaza da kaza, zai ce musu ai Ubangijinku gaskiya ya faɗi gabaki ɗaya. As-sadisa, mas'ala ta shida, dhikru anna awwala man yarfa'i ra'sahu Jibril, ambaton cewa farkon wanda zai fara ɗaukar shi daga wannan sumar shine mala'ika Jibril, wanda wannan zai bayyana maka gaskiyar imani a cikin rayuwa. Ya zamto kalamullahi subhanahu wa ta'ala mata sami'tahu anta takhiru lillahi subhanahu wa ta'ala khawfa min Allah azza wa jalla wa ijlalan li kalamihi subhanahu wa ta'ala. A duk lokacin da ka ji zancen Allah yutla, ana karatun Alqur'ani, zuciyarka ta ji tsoro wannan fa, ta razana da girman Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Idan wani laifi kake aikatawa, ka daina. Idan umarni ne Allah ya basuwa, za ka riƙe shi bi quwwa, da ƙarfi a cikin rayuwarka, saboda umarni ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda ya baka rayuwa, ya baka duk abin da ka samu a cikin duniya. Ka numfasa da umarnin Allah da ikon Allah, ka ci ka sha wannan fa da kaddartawar Allah da hukuncin shiga baki ɗaya. So idan mala'ikun Allah idan suka ji zancen Allah, za a sumar da su ga baki ɗaya, za su shiga a cikin firgici, sammai ga baki ɗinsu su ma duka za su shiga a cikin razani. To ina ga mu da ya kasance a bayan Allah muna akan doron ƙasa. Shi yasa Allah ya ambacewa bayin shi na kirki a duk lokacin da suka ji Alqur'ani an karanta, ya khirruna lil adqani sujjada wa yazidum khushu'a, suna sunkuyar da kawunansu, suna gurfana, suna sujuda ga Allah, suna masu kuka saboda jin tsoron Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a cikin Alqur'ani ayoyi da yawa zaka ji Allah na ambato waɗanda ke sanya mutum da ya kasance zuciya ta akwai imani a cikin ta zubar da hawaye. Ka duba halin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babban abin koyi gare mu. Annabi idan yana karanta Alqur'ani, yana qiyamul laili, kuka Annabi Muhammad yake yi, saboda ya san abin da yake karantawa a cikin Alqur'ani. Wanda zaka duba da gaskiya ta imanin Annabi Muhammad, shine shugaban duk wani mai imani a cikin doron ƙasa. A cikin hadisi ingantacce yake cewa bayan sahabbai ne sun ce mishi, ya Rasulullahi shifta, ya manzon Allah, kayi furfura, furfura ta fito maka gabanin lokacin furfura. Sai yake ce musu, shayyabatni Hudu wa akhawatuha, ai suratu Hudu da akhawatuha da ƴan uwanta suka sanya ne furfura gabanin lokacin furfura. Me ƴan uwan suratu Hud? Su ne irin suratul Waqi'a da irin suratul Infitar da suratul Takwir, saboda abin da suka kunsa na firgici da bayanin abin da za a tunkara a gobe kiyama. Wanda duk mai imani ya karanta waɗannan ayoyin, waɗannan surorin, babu ko shakka zai zubar da hawaye. Wanda kuka saboda tsoron Allah alkhairi ne a cikin rayuwa. Ya inganta hadisin Annabi Muhammad yake cewa, la yalijin nar ainun bakat min khashyatillah, duk idan da ya zubar da hawaye dan jin tsoron Allah ba zai shiga wuta ba, in ji Annabi Muhammad. Cikin siffofi na mutanen nan guda bakwai da za su samu inuwa a ƙarƙashin inuwa a ƙarshen Allah a gobe kiyama, a lokacin da babu ta inuwa sai inuwar Allah, wa rajulun dhakara Allah khaliya fa fadat aina, da mutumin da ya ambaci Allah yana a ɓoye shi kaɗai karan kansa, sai idanuwan suka fidda hawaye dan jin tsoron Allah maɗaukakin sarki. Wannan shi ma zai samu inuwar al'arshin Allah a gobe kiyama.
Zaka tarar da wannan hadisan Annabi Muhammad da yawa. Sahabban manzon Allah suna roƙon Allah da ya ba su idanuwa masu fidda hawaye. Tabi'ai suna roƙon Allah da ya ba su idanuwa masu fidda hawaye da zukata da suke razana a duk lokacin suka ji umarnin Allah, a duk lokacin suka ji an karanta littafin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa inganta hadisin Annabi Muhammad cewa duk wanda ya karanta wannan ayar da ke ƙarshen Suratu Ali Imran, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Annabi ya ce bani ya tabbata ga duk wanda ya karanta waɗannan ayoyin, sa'an nan bai zubar da hawaye ba, sa'an nan bai razana ba, sa'an nan bai ji firgici ba a cikin rayuwar shi, a cikin zuciya take. So ƴan uwa musulmi, mala'ikun Allah sun samu wannan siffar, min babu aula mu ya zamto mun ɗabi'u da wannan siffar a cikin rayuwa. Kada ya zamto muna kuka ne ala fawatid duniya, don kuɓucewa duniya, abin duniya mai karewa da kai ma karan kanka mai karewa ga baki ɗaya. Ka zubar da hawaye dan jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Fadhkur dhunubaka wabki ya mudhnibu, ka tuna zunubanka da kai, wa ayyaman asaita Allah fiha madat wa baqal hisab wa darb fasi. Kwanuka da wannai da watanni da shekaru suka wuce ka saba wa Allah a cikin su gabaki da sun riga da sun shuɗe, babu abun da ya saura illa hisabi da kuma sara na gatari a gobe kiyama a cikin wutar jahannama da za a samu mala'ikun Allah su ma kai da ya zanto baka jin tsoron Allah, baka firgita akan laifukan da kake ma Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka shigar da mu, ka ba mu ikon yin kuka danka ya rabbal alamin. Malam ya ce as-sabi'a, mas'ala ta bakwai, annahu yaqulu li ahli as-samawati kullihim la'annahum yas'aluna. Shi mala'ika Jibril zai gaya wa dukkanin mala'ikun da ke cikin sammai gabaki ɗayansu, la'annahum yas'alunahu, domin su suna tambayar shi ne me Ubangiji ya ce. Athamina, mas'ala ta takwas, annal ghashiya ya'immu ahli samawati kullahum. Wannan sumar ta game dukkanin mala'ikun da ke cikin sammai gabaki ɗayansu, ba waɗanda ke cikin sama ta farko ba ne ko ta biyu ko ta uku kaɗai, a'a, daga sama ta farko har zuwa ta bakwai, a duk lokacin da Allah ya ba da wani umarni, gabaki ɗayansu suna suma, gabaki ɗayansu suna ɗauka cida, gabaki ɗayansu suna shiga a cikin razana da shiga cikin firgici a cikin rayukansu, dukkaninsu gabaki ɗaya. Sa'an nan ba mala'ikun kaɗai ba, hatta da samman gabaki ɗaya suna a shiga cikin razani a lokacin da suka ji sauti na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. At-tasi'a, mas'ala ta tara, an irtijaf as-samawati li kalamillah, firgitar da sammai ke yi, karkaɗawar da sammai ke yi saboda jin zancen Allah Maɗaukakin sarki. Wanda wannan ya tabbata muna cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya takallam, Allah yana magana. Wa hada min mu'taqadi ahli sunnah wal jama'a, yana daga cikin aqidar mutanen gaskiya, alfirqa annajiya, at-ta'ifa al-mansura ila mil qiyamah, tafarkin da Allah yake taimako yake agaza musu har zuwa ranar kiyama, sa'annan su samu gidan aljanna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sun yi imani akan cewa Allah yana magana. Wa kallama Allahu Musa taklima, Allah ya yi magana da Annabi Musa. Sa'annan Alqur'anu kalamullahi azza wa jalla, Qur'ani ma maganar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ne, wanda ya zama wajibi ga dukkanin wani mumini ya yi imani da wannan a cikin zuciya ta. Allah yana magana, ya yi magana da Annabi Musa, ya yi magana da annabawa da yawa. Al'ashira, mas'ala ta 10, anna Jibril huwa alladhi yantahi bil wahyi ila haythu amarahu Allah. Mala'ika Jibril shine wanda yake ɗaukar wahayi ya kai shi zuwa inda Allah ya umarce shi, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya rarraba ma kowane mala'ika wani aiki da ya kasance in charge of that aiki da ya kasance yana aikatawa. Mala'iku suna da yawa, wanda babba daga cikinsu, shugaba daga ciki shine mala'ika Jibril. Wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, ya ga mala'ika Jibril a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke shi ya yi mi'iraji da shi zuwa wurin shi don Allah ya farlanta mai salloli guda biyar. Wanda ar-ru'ya al'ula shine lokacin da Annabi Muhammad Aka fara kawo mushi wahayi na farko. A wannan halin ya ga mala'ika Jibril a cikin kamila su da shiga baki ɗaya. Na biyu fa, a lokacin da aka ɗauke shi zuwa sama ta bakwai ga baki ɗaya don ya gana da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To shi ke in charge of revelation, wato yin wahayi, kawo saƙo na Allah, umarni na Allah, hukunci na Allah, ƙaddara ta Allah, da abin da Allah ya tsara ya ba da umarni a isa zuwa ga al'ummar da aka tura manzo zuwa gare su. Mala'ika Jibril shi ke ɗauke da wannan. Shi yasa Allah ya ambata mana a cikin Alƙur'ani, saboda darajar Lailatul Qadr, hatta da mala'ika Jibril shi karan kashi yana saukowa, kamar yadda Allah yake ambatawa: "Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, tanazzalu al mala'ikatu war ruh fiha." Shi ma ar-ruh, wanda shine mala'ika Jibril, yana saukowa a cikin wannan daren. Ya Allah, ka datar da mu da dacewa da wannan daren a cikin wannan azumin da muke fuskanta. So wannan kenan. Sannan akwai mala'iku da zanto suna in charge of busa ƙaho, irin Israfil, shine wanda yake busa ƙaho, wanda ya inganta hadisan Annabi Muhammad, ya riga da ya ja numfashi, ya ja iska, ya kawo ƙahon a wurin bakin shi, yana kallon sama, yana jiran umarni daga wurin Allah ya ba shi umarni, sai ya busa ƙaho ga baki ɗaya, mai ƙarewa ta ƙare, mai faruwa ta faru ga baki ɗaya. Allah ka sa mu cika da imani. Haka ma akwai malakul maut, wanda shine sunan da Allah ya ambace shi da shi a cikin Alƙur'ani, ba Azra'ilu ba. Wannan bid'a ne, kuskure ne kiran shi da Azra'il. Sunan da Allah mace shine mi? Malakul maut. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Allah ka sa mu cika da imani. So mala'iku haka Allah ya rarraba ayyukan su gare su gabaki ɗaya. Alhadiya ashara, mas'ala ta 11, dhikr istiraq shayatin, ambaton wannan satar da shaitanun aljanu ke yi game da dukkanin wani hukunci da Allah maɗaukakin sarki ya hukunta. Wanda kamar yadda Annabi Muhammad ya ambata mana cewa a duk lokacin da Allah ya hukunta wani lamari zai faru a cikin doron ƙasa, zai gaya wa mala'ikun shi. A lokacin ne idan mala'iku suka jiya da sammai gabaki ɗaya, su mala'ikun za su suma don jin tsoron Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sa'an nan sammai gabaki ɗaya za su girgiza saboda kwarjinin faɗin Ubangiji subhanahu wa ta'ala da wahayin da Allah ya basuwa. So a wannan halin za a samu shaiɗanun aljanu su taka one after the other, one above the other, wannan kan wannan, wannan kan wannan, za su taka har zuwa su kai zuwa ga giragizai. A wannan halin za su ji abin da Allah maɗaukakin sarki ya hukunta, wanda abin ya faro tun daga asma'u sabi'a, sama ta bakwai. Daga nan mala'ika Jibril, bayan mala'iku sun farka daga wannan suman, za su dinga tambayan mala'ika Jibril, wai me Ubangiji ya faɗi, me Allah ya ce? Allah ya faɗi gaskiya. So an riga da an tsara daga can, wani zai mutu nan da wata guda da ke tafi, wani zai samu arziki nan da kwanaki 2, wane zai samu haifuwa nan da kwanaki kaza, wane zai samu haɗari nan da kwanaki kaza, wane zai samu kaza a lokaci kaza. Wannan hukuncin na Allah da wannan ƙaddarar ta Allah, su mala'iku za su dinga tambaya bayan sun farfaɗo ga baki su, me Allah ya ce? A lokacin ne zai gaya musu ga abin da Allah ya faɗi, gabanin shi mala'ika Jibril ya sauko da wannan umarnin na Allah zuwa ga annabin da aka aiko shi zuwa gare shi. So a wannan halin sun taka ɗaya bayan ɗaya, ɗaya kan ɗaya, suna sauraron abin da ke faruwa har lokacin da umarnin wahayin zai kawo zuwa ga mala'ikun da ke sama ta kusa, ma'ana sama ta farko kenan. So a wannan halin wannan shaidanin ya hau kan wannan, wannan shaidanin ya hau kan wannan, wannan shaidanin ya hau kan wannan. To a lokacin zai ji maganar da aka faɗi. So bayan sun jiya, idan na farkon da ke sama ya jiya, sai ya gaya mana ƙasan shi, na ƙasan nashi ya gaya mana ƙasan shi, na ƙasan ya gaya mana ƙasan shi, har a kawo zuwa ga na ƙasa. Sai Annabi Muhammad ya ambata mana cewa a lokacin da suke fasin fasin na wannan abun da suka jiyo daga wurin mala'ikun da ke sama ta kusa, ya zo a wurinsu, ba mamaki gabanin na biyu ya jiya, an riga da an jefa wannan yular ta wuta zuwa gare su. Wanda muna ganin wannan abun ko da yaushe, idan ka ɗaga sama za ka tarar da wani abu ya wuce da haske sosai. Wannan shine ashihab. So ja a jefo ta, idan an jefo ta a wannan halin ta samu waɗannan shaiɗanun, Ba mamaki gabanin na biyu ɗin ya ji wannan zancen, wannan yular ta same shi, sai ya faɗo ya kakkare, wani ya gwaggwalje, wani ya yayyanke, wani ya yi mi, duk sai su rede ga baki ɗayansu. Haka za a dinga fasin fasin ɗin maganar, kila bai jiya da kyau ba, bayan wannan azabar ta Allah ta same shi. So a wannan halin ne idan ya sauko, shaidanin ko shaidanun za su samu wani kangon gida da aka fara ba a yi da gina shi ba, ya zauna a wannan wurin yana jinya. Kai kuma ka zo kana fitsari, babu kula, babu ambaton Allah ga wannan halin, ka je ka mai gashi cikin wancan bala'in na azabar Allah na waccan yulan, kuma ka ƙara ɗora mashi kuma gabaki ɗaya, sai ya zamto ya shafe ka don cuta bisa ga ƙaddartawar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Haka wannan abun ke faruwa. So idan suka dinga fasin fasin na wannan umarnin suka je na Allah ta hanyar mala'ikun Allah, haka za a zo har wannan kalmar ta cimma boka, ɗan sihiri kenan, ko matsibbaci, ko kowane dangi na nau'i na masu tsafi, masu shirka da Allah Maɗaukakin sarki, saboda sun sha bamban, suna suka tara ga baki ɗaya. So idan wannan umarnin, wannan zancen ya kawo aurensu, kila ba mamaki kalma ɗaya aka ji tak. To shi ko wannan shiɗanin cikin firgici da razani, bayan wannan yula ta same shi, sai ya ƙara ƙarya 100 a ciki, sai ya gaya wa bokan. Idan ya gaya wa boka, shi ko idan aka samu shaidani daga cikin mutane ya zo wuri ne, ya manta da Allah, ya kai buƙatar zuwa ga boka, ya ce ina buƙatar a yi min kaza, ina buƙatar in samu arziki, ina buƙatar in samu haifuwa, ina buƙatar in samu kasuwanci na ƙara bunƙasa, ina buƙatar in ci jarabawa, ina buƙatar in yi kaza, ina buƙatar a bani kariya daga wasu makiya da ya kasance suna ƙyamata, suna shirya mini kutun gwila a cikin rayuwa. So sai a samu shi wannan bokan ya gaya mai cewa ka je ka kawo nau'i na dabba kaza, nau'i na turare kaza, nau'i na kuɗi kaza, nau'i na abu kaza, ka je ka yanka dabban, kada ka yadda ka ambaci sunan Allah, kuma ka zamto a cikin wato najasa kafin ka je ka yi wannan abun. Shi yasa ake samu cikin umarni da boka yake basuwa zuwa ga shedanu na mutane, zaka tarar da ba sa basuwa umarni na ai abu kaza sai wanda ya zanto sabon Allah ne, sai wanda ya zanto fusata Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ne. Saboda sai an fusata Allah, wannan abun zai faru da kaddartawar Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi yasa ya inganta hadisin Annabi Muhammad, Allah kuma ya narko na babban azaba ga duk wanda ya zamto ya tafi zuwa ga boka, ya tafi zuwa ga ɗan sihiri, ya tafi zuwa ga masu girka da 'yan bori da 'yan tauri da sauransu gabaki ɗaya, domin duka waɗannan kafirai ne a sunnar Annabi Muhammad. Annabi Muhammad ya ce man ata kahinan aw arrafa lam tuqbal lahu salatu 40 yawma. Duk wanda ya je wurin ɗan duba, mai zanen ƙasa, mai bugun ƙasa ne, mai tsibbu ne, mai tsafi ne, mai ba da maganin takobi ne ko bindiga ko mai gabaki ɗaya, ya je wanda ke yufarriqu bainal mar'i wa zawjihi, yana kaza, babu nau'i na sirri da ba a yi, a haukata wannan, a sa ya bi duniya, a sa lamarin arzikin shi gabaki ɗaya ɓaci. To duk wanda ya je wurin shi zuwa kaɗai, bayan an gaya mai cewa ka je ka kawo turare kaza ko nau'in dabba kaza a yanka ta ba tare da ambaci sunan Allah ba a yi kaza, to bai bi umarnin ba, sai da cewa wannan umarnin da aka ɗora mai yayi nauyi, ba zai iya ba. To yanzu zuwan kaɗai da yi, zai yi kwana 40 yana sallah, Allah bai amsa ta, in ji Annabi Muhammad. Riwaya mafi tsanani a cikin wannan shine duk wanda ya je wurin boka ya gaskanta shi da abun da ya faɗi, to irin wannan manzon Allah ya ce faqad kafara bima unzila ala Muhammad, wannan ya kafircewa abin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Haka suke wannan. So idan aka samu an zo an kama boka, sai ya faɗi. So ku lura a cikin wannan halin, Annabi ya gaya mana cewa akan samu gaskiya ƙwara ɗaya kaɗai, wannan mai satar sauraron mala'iku ya jiya. Idan ya kawo ma ɗan sihirin ko wannan bokan ya saurara, to a lokacin ne zaka zo wurin boka ka faɗi cewa an ɗauke ma abin hawa, ka faɗi cewa kana so ka samu arziki, kana so ka yi kaza, a mai san ma abunka. To sai faɗi cewa rana kaza za a mai san maka da shi, ko in za a mai san maka da shi, ko kuma wannan ne ɗauke wannan abun gare ka. Saboda mai wannan gaskiyar ƙwara ɗaya tallin tal da ya kasance shi wannan shaiɗanin ya jiyo, ya sato, ya zo ya gaya mashi, sai wannan abun ya faru. A lokacin zai faɗo a cikin zukatan waɗannan miyagun mutane, sai su ce shin kun manta Ai lokaci kaza da kaza wannan malamin ya gaya mana abu kaza ya faru, kuma ya faru gabaki ɗaya. To ya faru ne bisa ga waccan gaskiyar, amma duka saura gabaki da ƙarya ne. Domin nawa aka samu boka zai faɗi abu kaza ya faru, kuma bai faru ba? Ƙarya suke sanyawa. Wanda Annabi Muhammad ya gaya mana yadda shaidanin aljani ke zuwa ya sanya waɗannan zantuka a cikin kunne na boka, kunnen ɗan sirri. Ya ce ka nuƙwarata dik, kamar kukan zakara ne wannan fa. Haka zai zo wurin kunnen shi ya fara gaya mishi salalli kaza kaza wannan fa. Shi yasa suke amfani da harshen da ba a ganewa. Ko da suna karanta Alƙur'ani, duka wannan rufa ido ne, kau da hankalin al'umma waɗanda ke da raunin imani ne shi. Amma almuhim, khufyatan akwai shirka da ke ciki, akwai surkulle, akwai balasimai da ake karantawa, incantations da ake amfani da su, spellings da ake karantawa a wannan halin, wanda wannan shirkar da wannan nau'in na sihirin da bokanci ya sha bamban duba da al'ummomi a tsawon zamani da kuma wato duba da kowace al'umma yadda abun ke faruwa. So kaga Annabi Muhammad ya tona ma bokaye da 'yan sirri da 'yan tsibba asiri kan dukkanin abun da ya kasance suna yi na surkulle, wurin raba mata da miji tsakaninsu, wurin sanya mutum ya haukace, wurin sanya mutum ya zamto baya da arziki, wurin sanya mutum abu kaza ya faru gare shi a cikin rayuwa. Annabi ya tona musu asiri. Shi yasa haramun ne, shirka ne, fita ne a cikin addinin Allah zuwa wurin bokaye, kuma yadda da duk abin da suka faɗi wannan fa shine babban kafirci da ke fidda mutum a cikin addinin Allah. Wanda ma akthar al-kuhan fi hadha al-asr, bokaye suna da yawa da sunayen malamai a cikin wannan zamanin, wanda bokancin da sihirin da tsibbace-tsibbacen ana yin shi a cikin internet, ana yin shi a online, ana yin shi kuma offline, ana yin shi a gidaje. 'Yan siyasa suna zuwa, 'yan kasuwa suna zuwa, malamai ma suna zuwa, waɗanda ya kasance ba na sunnar Annabi Muhammad ba ne shi. Masu raunin imani ke zuwa a wurin wannan. Kasan boka babu abin da yake yi, shi karan kan sha halitta Allah ne, ga Allah ya dogara. Wa in kana cewa a ɓoye ya zamto wani contract ne, kwangila ce aka samu tsakanin shi da shi da wa shi da wannan shaidanin aljani ko kuma shaidanin aljanu ga baki ɗayansu. Ya Allah ka shigar da mu. So waɗannan abubuwan suna faruwa ta wannan hanyar ake samu, wanda ba za mu yi bayani game da yadda ya kasance sihirin ke kasancewa ba, ko wannan tsafin da ake yi, wanda malam ya tunka mishi babi nashi na daban. Insha Allah ta'ala a nan gaba za mu yi bayani game da sihirin da yadda ake yin shi da nau'ukan nashi da yadda ake warware kowane sihiri accordingly bisa ga tsarin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. الثانية عشرة، مسألة 12، سرعة نقرأها. Abin nan quickly sai mu ƙare ba. Na'am, lokaci ya riga da yayi, so mu dakata a nan. Ya Allah ka sa albarka cikin wannan karatun namu, ya gafarta mana kurakuranmu, ya tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah ka ƙara mana ƙarfin imani. Ya Allah ka azurta mu da ganin watan Ramadana a cikin aminci. Allah ka ba mu ikon yin ibada a cikin shi imanan wa ihtisaban. Allah ka sanya mu daga cikin utaqa'uka minan nar fi hadha ash-shahr al-muqbil ya rabbal alamin. Allah ka saka mu kowa da alkhairi. Masu kula game da lamuran wannan masallacin, Allah ka sa a cikin mizanin ayyukansu a gobe kiyama. Mu da muka taro a wannan wurin gabaki ɗaya, buƙatocin mu na alkhairi ya Allah ka biya muna. Kuncin da ke damun mu, ya Allah ka ɗauke muna. Iyayen mu, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya daga cikin su, Allah ya ƙara musu lafiya. Waɗanda ba su lafiya, Allah sa kafara ne ga zunubansu. Ya Allah, dukkanin al'ummar Annabi Muhammad waɗanda ke raye da waɗanda ba su raye da dukkanin mu'minai, Allah ka gafarta musu. Ya Allah ka gafarta musu. Ya Allah ka gafarta muna. Allah ka azurta mu da mutuwar shahada. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin Najeriya. Ya Allah ka ba mu kwanciyar hankali a cikin ƙauyukanmu na Sokoto da sauran ƙauyukan musulmi gabaki ɗaya. Ya Allah ka shirya da shugabanninmu tafarki na gaskiya. Allah ka ba mu canji canji na alkhairi ya rabbal alamin. Allah ka ba mu nutsuwa a cikin ƙasashenmu da imaninmu da gidajenmu ya rabbal alamin. Allah ka biya mana buƙatocin mu na alkhairi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.